Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar kullum, sunana Tijjani Abdullahi Asase. A wani bidiyo na gani na ɗan Sarki Kilishi wanda ya sa nake da abun faɗi da kuma zan faɗa kuma in ƙara tambihi a kai. Competition na masana'antar fim, wani yana da gida, ni ma sai na yi gida, wani yana da mota, sai na yi mota, wani yana da yayi abu kaza, sai na yi abu kaza, wani sai yayi abu kaza. Majority passion, ana competition akan passion, competition akan kaza da kaza da kaza. Abin habib har kana iya gane wani mutum akwai wani abu a cikin zuciyarsa. Dan Sarki, bari in ƙara maka wani abu. Ni Tijjani Abdullahi Asase yaron Rarara ne, ni yaron Dauda Adamu Kahutu Rarara ne. Duk inda na shiga ina alfahari da haka, ni yaronsa ne. Na mutuwa ma yaronsa ne ni, ko ka zagen ko kar ka zagen, ko ka faɗa ko kar ka faɗa. Kai siyasa, ɗan siyasa, duk ɗan siyasan da ike Najeriya, idan na je gurinsa na ce ibani wani abu, idan baya ƙaunar Rara kai ya ban, idan baya son sa kai ya mun, idan na zo ikalle ni ce mayaudari ne, fita tafi. Abin da nake samu gurin mai gidana ya ishe ni, ba sai na je gurin kowa ba. In dai shi ɗin yana raye, ya isa. Kuma na gaya maka ka sani, ɗan Sarki Kilishi, duk yaron Dauda Adamu Kahutu Rarara, in dai Dauda ya yadda kai a ƙarƙashinsa kake yaronsa ne, wallahi kana da gida, kana da mota, an baka gida, an baka mota. Idan ba za ka iya riƙe mota ba, an baka mota, an baka gida. Idan ba za ka iya riƙe gida, za ka iya riƙe mota, an baka mota. Ko mace ko namiji, in dai wannan yaronsa ne, aƙalla a ƙasar mun fi 400 banda abokan arziki. Me competition na mota? Menene aka yi competition na mota? Ga halin da masana'antar fim take ciki, ga halin da mu 'yan fim ɗin, ga yanayin yunwa da talauci da yake damu. A rayuwa ta duniya competition za a yi kamar rigimar da aka yi tsakanin Abdul Ahmad da Dauda Adamu Kahutu Rarara. Wannan ya ba wancan mota, wannan ma ya ba wancan mota, wannan ya ba wannan gida, wannan ma ya ba wannan gida, wannan ya zo ya raba shinkafa, wancan ma ya raba shinkafa, wannan ya raba kaza, wannan ma ya raba kaza. Wannan shine competition, shine wanda za a taimaki mutane. Ni an yi interview da ni ma aka ce tsakanin Dauda Adamu Kahutu Rarara da Abdul Ahmad ba a shiri. Nace in Allah da ba za su shirya ba, saboda ana samun alheri da su. Wannan yayi kaza, wannan yayi kaza, wannan yayi kaza, wannan yayi kaza. Ana son mai gida, mai gida kamar Adamu Dauda Kahutu Rarara, ana son mai gida kamar Abdul Ahmad. Yau Allah ya ji kan Adam A Zango, ba dan ya mutu ba. Duk mutum, duk yaransa ƙarya yake ice bai taimake shi ba. Babu wani mutum da zai zauna a ƙarƙashi, ya zauna a ƙarƙashin sa, ya rayu a ƙarƙashin sa, bai taimake shi ba. Idan ya samu arziki, wallahi yaransa suna cikin arziki. Idan ba shi da shi, ba shi da shi. Sannan yau kwaman yaron nan, gashi ga yaron nan Nuhu Abdullahi, shi nasa salon ma ba irin na kowa ba ne. Rayuwar wannan yaron dan halak ne, ba ruwansa da wannan dan PDP ne, wannan dan Kwankwasiya ne, wannan dan kaza ne. Idan alheri ya tashi, kowa yake yi wa, babba, yaro, dattijo, komai komai. Kaga kyautarsa ta zo lokacin da kake da buƙata, ka ji kamar ka kuka. Kuma wakili ne na yan fim. Amma da ana wani competition, wai wani yayi mota miliyan 100 kaza, miliyan 100 kaza, miliyan 100 kaza ɗinka ta banza, miliyan 100 ka rinka ta hofi, yan uwanka suna cikin yunwa da fatara da talauci, babu taimakekeniya. Gaskiya ne a faɗa. Yau a rayuwa ta duniya akwai kwaman MC Malam Ibrahim Sharikan. Duk mutumin da ya aiki da shi, duk mutumin da ya aiki da shi, bai taɓa yin aiki da shi hakinsa bai fita ba. Har lakabi ake masa da shi mai cash, shi ba ma je kaka da ba transfer. Akwai irin waɗanda in dai sun samu, yaransu sun samu. Ka je ka kalli yaransu. Gashi a mutum, ka je ka yi aiki da Abubakar Bashir mai shadda. Ƙarya kake ka ce an zalunce ka ko an cuci hakkinka ko kuma an cutar da kai a cikin wannan abu. Babu. Dauda Adamu Kahutu Rarara ya raba wa mutane alkhairi daga kan garinsu. Yau gashi nan tun ana yi rabo a Kahutu, yanzu har rabo ya tafi Guru, shi ma can rabawa ake yi.
Ni Tijjani Abdullahi Asase, da azumi sai da aka bani shinkafa mota mota guda, pickup da kuɗi wajen miliyan 4 na raba wa mutane buhun shinkafa da 40,000 40,000. Kuma da rabon wa Dauda Adamu Kahutu Rarara. To idan har da gaske ne dan sarki kilishi, idan mutum yana son ya koyi mu ibirge mu, ka yi koyi, ba fashion kawai ake koyi ba, ba wai fashion kawai ake koyi ba, a yi koyi da alkhairi. Wane wane yaro na ne yana cikin buƙata, ka taimake shi. Wane kanina ne yana cikin buƙata, ka taimake shi. Wane a masana'antar fim mai ƙaramin ƙarfi ne, a taimake shi. Mutane nawa? Ga Amina Awaisu ga nan ba shi da lafiya, yana cikin wani yanayi, neman taimako ike, in ba bidiyo ake masa ba, babu uban da zai taimake shi. Yau in kana neman taimako a masana'antar fim, in dai ba bidiyo ake maka ba, in dai ba tona ma asiri aka yi ba, ba uban da zai taimake ka. Akan me ba za ka riƙe mai gidanka ba? Dole ka riƙe mai gidanka, shi zai taimake ka. Ka gane? Shi in ka riƙe mai gidanka, shi zai taimake ka. Yau ko kuɗi aka samu daga sama, raba miliyan kaza, miliyan kaza, miliyan, in baka da mai gida, ba uban da zai baka ko sisi. Sai kana da wakili sannan zaka samu wani abu. A ce irin masana'anta ce wannan, competition din motar banza, competition din motar wobi. Ko da ni talaka ne, amma dai a rayuwa ta duniya competition na alkhairi shine competition. Ina alfahari da mai gidana, ni yaron Ado Dauda Adamu Kahutu Rarara ne. Ina alfahari da yadda na kasance a yaransa. Ina alfahari saboda ni a gidanmu ba yunwa, ba kishirwa, ba talauci. In ga mutum yana hauka, yana hauka, to alheri ne in yawa zaka gan shi yana kamar dabba yana hauka. Daman zuciya ai tana son abin da yake kyautata mata ne. Idan za ku yi kishi akan alheri, mutane yan uwanmu suna cikin yunwa, ana cikin fatara da talauci a masana'antar fim, ana cikin da tunda har kuna alfahari ku kuna kaza, ana ba ku miliyoyi kaza, ku fito ku taimaki mutane suna cikin yunwa. Da competition ana na yi mota, na yi mota, na yi mota. Ka je yawan ka mutum ga inda za ka yi motar, ya da ta rigima kuma kan gado.
Kai ka ja mana mutane, sai za sai maganganu ake muna faɗa da kai.
To dai harka ce dai ta talauci, ka san shi kuma talauci ba abin da baya haifarwa. Allah ya saka wa Alilu, Allah ya saka wa Alilu da alheri da Nura Babba. A gane shi ma Ubangiji Allah ya saka masa da alheri, dan shi kira na ya ce in cire wannan bidiyon da wanda dai suka kira, wanda suka yi fada suka ce a dan kiyaye. To mun gode, Allah ya saka.
A ni dai wanda zan goya babban godiya shine Ali Nuhu. Domin Ali Nuhu ya nuna mana cewa shi mutum ne mai ƙaunar zaman lafiya. Da muka samu dan misunderstanding, wannan family issue ne ba, amma wannan ya ɗauka ya kawo shi cikin TikTok. Saboda mun kuma kullum ma haka muke da shi, amma yau sharri da yake yana so ya mana sharri, sai saka mana wannan matar a cikin TikTok.
Eh, kuɗi ba abin da baya haifarwa.
To kuma yau shekara nawa muna tigeza, kuma sai rashin mutunci, sai wannan karan zaka saka mana mata a
Eh, to ai kai baka da kirki da kan kuɗi. In kai ka samu talauci, to kawai kana zama kamar ba ka ci ne haka kake.
A sarki Ali Nuhu, Allah ya ba albarka. Mun samu, mun san masoyi ne kai. Ni ka nuna mun ƙauna a sase ma haka. Ka sa ka ga abu wanda baka gamsu da shi ba, ka kirawo Asase, ka kirawo ni, ka ce kuma wannan abu bai dace ba. Na ji daɗin haka, ka nuna kana ƙaunar mu. Ba zan ni Ibrahim Sinana ba zan manta da kai ba, sarki Ali Nuhu. Allah ya saka da alkhairi. To Asase, daga yanzu kan mu ƙarin wani abu da kai.
Wai ya ce wai kai zaka ba ni kuɗi na.
Eh, a kai da kake talauci. To sarki, wannan saran naka ne ba. Eh, ke wajen da kai. To kuma kai yanzu duk ni ban taɓa dora ba su sukan da ka nake ban ka ba.
Ba ka bi na gogobo.
To shi ne ni zaka yi sharka.
Ba ka bi na gogobo. Kai ya isa haka da Allah. Ya wai.
Jama'a, mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Yawa.
Eh, Allah ya kare.
Inda rabbana.
Allah ya kare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai magana Ibrahim Sinana naku har kullum. Memba na cikin kafarka ta kai ka. Allah sarki duniya.
Wato rayuwar duniya wani sa'in ba kuma kamar rayuwar arewacin Najeriya. A arewacin Najeriya ma Kano yana ban mamaki. Wato jiya ne ina tsaye kawai ina taɓa wayata, sai na ga na kwana biyu ban yi TikTok ba. Sai na ga wani bawan Allah wanda ake wani mai tallan magani, wani yan mai ganye yake Alhikima, wanda yanzu na ga yana bin Rarara. Ya fito ya yi wata magana, ya yi general ɗin kowa da kowa da yake harkar fim. To sai na ce to bari ɗan shafa kansa, domin ma muna cikin membobi na yan fim. Dan duk lalacewar da fim yayi ba za mu zare kanmu ba, domin mu aka fara gani dama, muna ɗaya daga cikin manya-manyan yanda aka fara gani. Yanzu kai Alhikima, wannan maganar da kai baka yi tunani ba, baka ji kunyar yin ta ba? In sa ka aka yi, bai kamata ka gaya wanda ya sa ka, bai kamata ya faɗa haka ba? In kuma tunaninka ne ya kawo haka, to wallahi ka yi kuskure. Domin wanda kake faɗa kake cewa ɗan fim, to ai har da shi. Ko baka san labarin haɗuwarsu ba, baka so tun tala-tala harkar mai gidanka yanda ya fara harkar a media har Allah ya ɗaukaka shi ya zama wani abu yau a arewacin Najeriya. Da wa ya fara? Allah ji kan Ibro, shi ne jagora a cikin tafiyarsu, da shi da Baban Chinedu, sai shi Rarara, duk yan fim ne. Kar ka manta, yar fim ce ta kawo ka wajen Rararan, matarsa wato ya Aisha Humaira. Amma saboda yau ka ci kakoshi don baka da kunya, an baka dama har ka fito kana faɗan yan fim wai su ci gaba da wannan ɗinsu, suna ɗan samun abin da za su sa baki. Yau kai ka ƙoshi kake gaya yan fim wannan maganar. To yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙona min rai da fim, saboda mu za mu ɗauko 'ya'yan kuka mu yaye su, daga ƙarshe kuma su za su nuna mana kuregu ne. To abin da ya sa zan ba wannan bidiyon Alhikima, ni ka san ban taɓa yi ma bidiyo ba, amma yanzu saboda abu biyu, ka ɗauko ka yi jama'u na yan fim, sannan a maganganunka na ji ka yi wani gugan zana, ni tunda kai matsoraci ne ba za ka iya kama suna ba. Na ga kayi gugan zana ka dangana magana, dan tunda ka ce MD na san da Ali Nuhu kake. To dama irin ku ne muke so ku ringa taɓa Ali Nuhu, saboda ku karnukan yan farauta da ku za mu ringa yi. To abin da nake so ka gane, ka tambayi mai gidanka, wane ne Ali Nuhu? Wane ne Ali Nuhu? Wallahi Ali Nuhu, wallahi, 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 da siyasa ta shiga kansa, da irin kyautar da yake yi, da a ce irin kyautar da kuke yi ita yake yi, da haka za ku ringa gogayya da shi. Wallahi mutum ne wanda in zai ma abu zai ma fi sabilillahi, in zai ma abu duk wani wanda yake kusa da shi sai ya tashe shi. Baya kyauta ta ganin idanu wallahi. Mu ne ma in muka zo muke baza shi a cikin duniya, amma abin da Ali Nuhu baya so kenan. Amma yanzu Alhikima, saboda baka da kunya ka fito kana faɗan irin wannan maganganu. Yau alkunya Alhikima ko Rara ne yace zai faɗi wannan magana, ai ka taka mai burge ka ce in kai haka zaka buga kanka wuka. Kar ka manta ba, ka je ka duba bidiyoyin baya kafin ka shigo jikin Rarara, muna jikinsa da har gobe. Kuma yan uwana, ka duba Tijjani Asase ko su Baba Ali, abinda Baba Ali ya bayar yayi wa Rarara, har ka mutu har ka rabu da Rarara ba za ka yi ba. Baba Ali bai kuɗi yake ba Rarara ba, amma lafiyarsa da ka taɓa Rarara wallahi wanda ka taɓa shi. Dan fim ne. Ka duba Tijjani Asase, dan fim ne, har gobe kuma yana producing ɗin fim. Amma yau Alhikima baka duba duk mutanen da suke bayan Rarara ba yan fim, ka fito kana wannan maganar, wanda kai ka manta ba ɗan siyasa bane kai, sai da kaga Rarara ya fito harka Allah ya ɗaukaka shi, kai fa ɗan tayi daɗi ne, sai da ya shu sai dai fa da ya ɗaukaka fa sannan ka faɗo jikinsa. Tun da can da yan fim ɗin ake gwagwarmaya da shi, Ake faɗi tashi har Allah ya buɗa wa Rarara hanyar da ya zama wani yanzu a Najeriya. Amma ka fito kana kai inda hankali, ai baka faɗi wannan maganganun ba. Abin da ya fi shi ya Rarara, duk waƙoƙin da Rarara yake yi, yake bidiyo, yake bidiyo kwanakin baya, da yan fim yake yi. Kuma who are you, kai waye da zaka ce wai zaɓe ya zo, wai ba za babu? Duk duniya ƙarya, ka je ka tambaya, baka da tarihin duniya. Billahi lazi, kaga dai demokuraɗiyya country ita ce America, wallahi ba ta campaign sai da yan fim. Tun kafin a haife ka, tun farkon demokuraɗiyyar Najeriya ake haɗa yan comedy da yan fim suna campaign ɗin delegate, suna campaign ɗin wannan ɗan takara. Sai yanzu kai dan ka ƙoshi ka zama wani, ana aiken ka nan ka ɗan kai abinci da karnuka da kuɗi kana ɗan ragewa har ka samu wani abu. Yau kai ne zaka fito baka da kunya kai wa yan fim irin wannan kalaman. Wallahi na yi mamaki, ina ganin ka da, amma na yi mamaki, ko da ke ba zan yi mamakin ka ba, ba yanzu zan ce na yi mamakin ka ba. Idan har ba mu ci uban gidanka Rarara ya fito ya barranta da wannan magana ba, to mun san shi ya sa ka, mun san shi ya sa ka, dan kai baka isa ka fito kai wannan magana ba wallahi, domin baka da kunya da nutsuwar da hankalin da zaka yi wannan maganar. Baka isa ka zagi yan fim ba wallahi, whoever you are. Kuma yan fim ɗin su suka mai da kai wani abu, kuma yanzu ɗan fim ɗin yar cikin tamu ita ta jawo ka ta haɗa ka da Rararan, domin matar Rarara da take yanzu a gida yar fim ce. Shi ma sai da hede ba su san juna ba, da Allah ya ɗaukaka ta. Amma yau dan baka da kunya, ka ci ka ƙoshi, ka samu kuɗi a jikin Rarara. Shekara ka nawa da zuwa jikin Rarara? E, kana ina lokacin da muke zuwa ake rako mu a guje, ake farfasa mana gilashin ɗin mota? Baka cikin mu. Kana ina za mu tafi a mota muna cikin homa guda, su suna cikin ƙaramin mota, dukkan mu yan fim ne. Mu muke bodyguard ɗinsa, muke tsaya a baya, da ni da Tijjani Asase da Baba Ali da Scorpion da ragowar mutane. Haka za mu rufe Rarara, mu shiga da shi, mu hau da shi kan stage, mu sako da shi. Amma yau ka samu baki, ai ko dan wanda suke bin Rarara a baya, su Tijjani Asase, su Baba Ali, su Scorpion, ko da ba su da kuɗin da kake da su, ya kamata ka karanta musu. Shi musulmi ya san shi da kara. Ka ringa cewa yan dan fim ya je ya to shi su mai su yan takaran makani ne a idan su da ba san ya kamata ba. Sun fi ka sanin amfanin yan fim ɗin, yasa suke jawo yan fim ɗin ayi. Kuma yanzu wani abin da kake yi ma za ka ɓata kanka lokaci ne. You going to waste your time akan irin wannan maganganun da kake yi. Wallahi baka isa ka hana ɗan fim ya yi wa ɗan takara ko na wata jam'iyya kamfen ba ne. A APC ɗin ma da kuke, wallahi sai yan fim sun yi takara, wallahi sai sun zo sun yi wa ɗan takara kamfen. Wallahi baka isa ba, tun kafin a haife ka ake wannan abin. Kai ba dan ka samu yan canji ka zo ka zama karen farauta ka samu canji zaka faɗi wannan maganar ba. Ba ka da ilimin da zaka hana wannan abin. Ali da kake maganar sa, ba siyasa ba ce ta kai shi wannan ofis ɗin da ya zama MD. Iliminsa ne, iliminsa ne ya kai shi. Wallahi haka Allah yake abinsa. Wani zai bashi dukiya, wani Allah zai bashi dukiya, wani kuma Allah zai bashi ilimi. Kowanne da kowanne Allah zai da nasa amanu. Amma look at you. Ai ba zan faɗo wasu maganganun ba sai na ji in Rarara bai fito ya bayyar barranta maganarsa da ka faɗa ba, to mun san shi ya sa ka. To in kuma shi ya sa ka, yayi kuskure wallahi, domin ba a rena mafari, wallahi ba a rena mafari. Allah ya ji kan Rabilu Ibro, baban ci da na rayi. Ya ku yan fim, to ku kasa kunne ku ji. Kun ga irin ƙwayayen da muke kyankyashewa har gobe ake zagin mu. Kun ji irin ƙwayayen da muke kyankyashewa. To ku saurare ni kashi na biyu, ina nan zuwa insha Allah. Allah ka sa mu dace, Allah ka cire mana hasada a zuciyarmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A jama'a, da farko muna yi wa Allah godiya da ya ba mu dogon numfashi muka kai har wannan lokaci. To.
Ubangiji Allah ya saka wa dukkan wani musulmi da alkhairi, Allah ya kawo zaman lafiya a wannan ƙasa tawa. Duk mai neman ya haɗa mana fitina a cikin wannan addinin namu, Allah ya kawo mana da shi dan alfarmas Sayyidina Rasulullahi. A Adam A. Zango ya samu accident, ya samu hatsari, cikin ikon Allah ya jirkata, ya ji ciwo. To amma muna roƙon Allah, Allah ya bashi lafiya. Wanda suka rasu a cikin motar, Ubangiji Allah ya ji kansu. To makasudin yin wannan bidiyo na wani bawan Allah matashi mai ikirarin shi dan bin sunna ne. Na ga ya bidiyo ya ɗora hoton Adam A. Zango, yana cewa duk Adam A. Zango mai ka fuskanta a wannan hatsari. Yana so ya danganta yin hatsari a mota sai mutumin banza, a maganarsa fa sai dan fim. Shi a tunaninsa, a wautarsa, sai dan fim, kamar yadda malaminsa ya gaya musu, Dr. Idris. Ya ce Dr. Idris Dutsen Tanshi, kasan ya ga ya faɗa, ya ce yan tun da yawan wannan fatawar shikenan, su ire-iren masu tunani irin wannan na Dr. Idris Dutsen Tanshi suke ganin duk mutumin da zai yi hatsarin mota sai mutumin banza kamar ɗan fim. To shine nake da tambaya, ita mutuwa ta hatsarin mota mutumin banza ne yake yin ta koko a'a kawai an aje ta ne saboda mutane yan fim su ne za su yi hatsarin mota su mutu? Wallahi tallahi wa'annan mutanen irin wannan, ku har yanzu ku kasa kawo mana zaman lafiya a arewacin Najeriya nan. Wallahi tunani irin na wannan malami Dr. Idris ya sa yaran na har yanzu suke irin wannan mummunan fahimta ta addini. Wallahi ku gani kuke yi in dai ba ku kuka yi addini ba, kowa kafiri ne a wajen ku, wai ya billahi. To ai wannan mu yan fim so 100% da irin fahimta irin addinin musulunci irin naku. Yanzu ku shi Adam A. Zangon ku tambaye shi, billahi lazi masoyin annabi ne a ko ina yake, kuma baka isa ka cire mana san annabi a zuciyarmu ba. Ba ma kai iyayen annabi wuta. Kuma mu fi mu kake kallo, amma baka san personal life din mu me muke yi. Kai zaka ce masumi ne, kai baka wa Allah laifi? Matsiyacin banza, kana cewa Adam A. Zango mai ka fahimta, in ka mutu me zaka aikon Allah. Wallahi in kana neman aƙida da addini irin ta musulunci wanda za a kausasa manufa akan ɗan uwa, to ka zo arewacin Najeriya, ka zo Najeriya. In ka zo Najeriya, ka zo arewacin Najeriya. Yanzu wannan yaro da ya fito yana wannan magana akan Adam A. Zango dan yayi accident, kana faɗan irin kai ka san ƙarshen ka. You don't know your end, baka san ƙarshen ka ba. Mutuwa ga hanyoyin mutuwa yana rai ɗaya ne, amma hanyoyinsa yana nan da dama. Ko a'a, akan yan fim aka fara yin accident aka mutu. Malamai, masarauta, 'yan siyasa, talakawa, masu kuɗi, babu wanda bai accident, babu wanda irin kalan mutanen da Allah bai sa sun yi accident sun mutu ba, babu su. Mutuwa tana nan kala kala. Har kana da bakin da zaka fito kana gaya wai wani ya kiyaye irin wai yan fim suna mutuwa ta accident. Ka ji jahilin banza. Ilimi fa daban ne fa, amma aiki da shi yana daban ne shi ma. Ku ta neman ilimi amma ba ku san yadda za ku yi aiki da shi ba. Ku shi kenan da Dr. Idris da wannan Idris Dutsen shi ya ɗauki ya faɗi magana kawai ba wani canji, ku kawai daidai ya faɗa. To shi kun san inda yake? Duk zato ake yi. Kun san matsayinsa yanzu da ya koma ga Allah? Ko ku an gaya muku duk abin da an gaya muku a'a shi ba shi da wani tuhuma ga wajen Allah da zai masu. To ƙarya kuke, ku sake lale. Wallahi ku tsaya nan kuna ta zagin yan fim kuna kai su wuta. Ranar lahira kirikiri za ku ga yan fim suna kecewa suna shiga aljanna. Wallahi tallahi, saboda muguwar aƙidar ku da kuke ta ƙin mutane, shi yasa kuke gani yanzu Musuluncin ma ko duk kun gama dagula mana shi, mutane kun gama kai wana. To mu dan kun kai mu wuta ma, mu yan fim ma ai alhamdulillah, mu ba za mu ce komai ba. To iyayen annabi ma kun kai su wuta, ballantana mu matsiyatan banza, amma ku iyayen ku suna aljanna. Kai, wannan malamin ya kawo mummunan aƙida a cikin tafiyar nan tasa wallahi. A ce ka ringa aƙida kawai ta do or die kawai, ba wani sassautawa kawai, kowa ma kafiri ne, da musulmin da wanda ba musulmin ba, duk tafiyarsa ɗaya. In dai bai yi aƙida ka ba, to ba za a yi aƙidar taku ba, ba za a yi aƙidar taku ba. Ka fito wani irin tunani ne wannan? Ai jahilci ne. Wai dan fim ya yi irin mutuwar fuji har ta ya haɗari. Kai, ka ji wani jahilci. Wannan tunani naka wannan, wallahi ka sake shi. Allah shi kadai ya san dan wuta, ya san dan aljanna. Ka gama zagin yan fim, ka gama ciwo yan fim mutunci, ranar gobe kiyama a nan za a tantance mutanen da kuke nunawa annabi ba daraja ne da shi a idan ku ba. Ku hakuna da bakin da za ku zo kuna gaya mutane irin wannan abu. Dan mutum ya accident, kai baka gaya mai Allah ya ka fito kana mai wani to addu'a ka dan banza. Ko shi Dr. Idris ɗin da ya addu'a an gaya ma ma'asumi ne? Ko in yayi magana, ko lalle lalle in yayi addu'a lalle lalle za ta kana nufin ta karɓu? Ko a tunanin ku kenan.
Abba.
Mu a tunaninmu shi kansa Dr. Idris din mai laifi ne a wajen Allah, kamar yadda kuke tunanin mu masu laifi ne a wajen Allah, shi ma mai laifi ne a wajen Allah. Yawwa, ba wai yan fim ba ne kawai suke da laifi, a malaman ma shi ma mai laifi ne. Akwai abubuwan da yawa da manzon Allah ya ce a yi da wanda ya ce a yi, shi ma yake yi. Tunda addinin nan ba na gidanku ba ne, addinin nan ba na uwarku ba ne, addinin nan ba na ubanku ba ne, ku masu bin Dr. Idris. Addinin musulunci addini ne na wanda yake da imani yayi kawai. Daɗin abun ba ku kuka kawo shi ba. Kawai yara ku taso kuna mutane irin wani kuna kowa da malami da masar da ɗan siyasa, kowa kallon kafiri kuke mas. Sai ka ce ku kuka kawo mana musuluncin. Tun kafin a haifi baban baban shi Dr. Idris din ake addinin musulunci wallahi. Sai yanzu bai isa ya kawo gyara ba, bai isa ya canja ba. Kawai ka fito kana magana wai tun malamin ku na raye ya kayi addu'a ka ce kana so kar ka mutu kana fim, kuma ya malam ya ma addu'a, kuma muna fatan ka to malam sahabi ne shi ko waye da ba zai shi ma ba zai yi tsabo ba? Waye shi? Mu ba kun gani ko ba wani canja mu da za ku yi. Annabi Muhammadu ne a gaban mu. Mu ba ku yi safuka mana wata magana ba. Mu tunda muka fuskanci ku ba masoya annabi ba ne, shi yasa ma ko gaskiya kuka faɗa ba mu irin wannan gaskiya ta kuma ba ma ɗauka. Saboda mu ba waya ce, idan yaro ya sa yayi magana akan mu, mu ma mu sai waya mu sai data mu faɗa. Ba aya ba hadisi, kawai ka zo ka kawo mana wani wata fatawa wai yan fim suna mutuwa a hatsarin mota, wai ma malamin ku yayi magana a yan fim suna hatsarin mota. So wai to shikenan duk wanda ya mutu a hatsarin mota dan fim ne kawai, dan fim ne kawai yake mutuwa a hatsarin mota. Wannan irin mummunan aƙida wanda ku ba kwa son, ku magana ku kawai ba kwa son a zauna lafiya, ku burin ku kawai ku ci mutuncin mutane, ku kai mutane wuta. Ku burin ku kawai ku ne masu addinin musulunci, ku kuke addini daidai. Ku kuke addini daidai. Wai ya billahi. Muna yin fim kuma muna cikin yin fim kuma muna cikin tsaka da fim. Allah ka rufa mana asiri kawai. Mu dai Allah ka sa mu in tamu ta zo mu kalmar mu ta ƙarshe ambatan Annabi Muhammadu ne a bakin mu. Bukatan mu kenan. Ka je kai ta zagin yan fim, ka tsaya nan kai wa'azin ka ya kare akan yan fim, fatawarka ta tsaya akan yan fim. Ga mu inda ya kamata ka je kai fatawa can, ka zo kana tsaya yan fim. Mu musulmai ne kuma muna proud da musulunci, muna proud da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Duk inda za mu je muna ƙauna Annabi. Allah ka sa mu dace, Allah ka ba iya zango lafiya dan alfarma Annabi Muhammadu. Nagode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kai, La ilaha illallah. Wato wani abu na tuna na ga 'yan Kannywood, wallahi tallahi ina bakin cikin ina da na sanin zama ɗan Kannywood wallahi. Inna lillahi. Wato ita Kannywood harka ce wacce jahilai sun yawa a cikinta kawai, in fact. Shi yasa duk maganganun da za mu faɗa a Kannywood ba za ta taɓa tasiri ba. Yanzu ka ji wani rashin mutunci. A bikin Rarara ga 'yan Kannywood nan sun zo, namu ya samu, an haɗu da shinkafa da abinci kala-kala, ana ta hannu baka hannu ƙwarya, ana ɗauka a bidiyo ana nuna. Kuma wai an gama biki nake jin labari wai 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 ɗaya daga cikin 'yan Kannywood ya kai ɗaya ƙara wai dan ya ɗauke shi a hoto yana can. Ya ba da Allah jama'a, haba, you people, ku ringa tunanin ku fa aktawa ne fa. Kai, wato idan aka ce min wani actor, ni har yanzu ban barakwai, saboda ni ma abocin kallon irin fina-finai ne na waje, saboda ina ganin yanda aktawa na waje suke da capacity. Kwaman nan Najeriya, an ka dubi aktawan mu na Nollywood, yanda suke packaging da capacity, amma banda namu na Kannywood. We always criticize ourselves. Kai, ya kamata mu san abin da wanda ke too late to cry, wallahi tallahi, saboda abubuwan namu, rashin tunanin namu yana yin yawa, wautan namu tana yin yawa. Matan cikin namu, some of them, ban ce gaba ɗaya ba, some of them, most of them kai, they are illiterate. Suna zuwa cikin fim ne ba don komai ba, don su ɗaukaka, wane ya gansu, wane ya gansu, ana kiransu suna samun kuɗi. That's all. Wasu kuma kalilan ne suke zuwa don sha'awar fim nan, amma normally wanda za su zo suna yi ne don su samu, don su ɗaukaka, manya-manya su ringa kiran suna samun kuɗi. Haka mazan su ma suna shigowa ne, most of them suna yi ne ba don soyayya fim nan ba, a'a, suna yi ne don su ɗaukaka, duniya ta san su, mata su ta bibiyar su. Eh, mata su ta bibiyar su, wai ka zama celebrity. A Kannywood ne fa kawai mu celebrity mu mata ne. Eh, wannan ta zo a ce yan wannan ta zo, yes, kai celebrity, tana wazonka kana hura hanci, kai ga celebrity. Shikenan abin da muka iya. Sabanin celebrity na duniya, wanda su kawai abin da suka yarda da shi kawai su investment, su gina kansu, su gina rayuwarsu ta gobe. Amma mu, we always after women. Mu mata ne celebrity mu kawai, su zo a yi ta gosulo a ofis ɗinka, a yi ta gosulo a ofis ɗinka ma, wannan yarinyar ta kauce, wannan ta faɗo, wannan ta siyo ma riga, wannan ta siyo ma wando, wannan ta siyo ma canvas. Sanadiyar wai kai ka zama celebrity, wai shine cinyewar, shine burgewar, a ga kana yawo da mata. Daga nan su kuma manyan suka ga mata suna bibiyar ka, sai su dame ka da kawo mun wannan, kawo mun wannan. Shikenan buƙatar su, ka zama kawali ta ƙarfi da yaji, celebrity ya zama kawali. Shikenan fa abin da yake damu mu fa a Kannywood. Kar ka cire ɗaya bisa biyu. Amma ban da haka, wannan wace irin rayuwa ce? Duk abin da za a ɗauko gyara, a kawo gyara a Kannywood, idan ka faɗa, daga a ce kana bakin ciki, sai dai a ce ta ƙare ma. Sabanin shi wanda yake samun kuɗin kan kansa, gyaran in aka yi, domin duk abin da aka ce gyara sai fa an ɗan ji jiki, amma ban aka gyara kowa zai samu. A'a, mu mun fi son da rabo gwandawa wasu, in ji kura. Aka ce me yasa ba kya son a raba? Ta cin aka raba kowa daidai zai samu, amma aka yi wawakon wani zai samu da yawa, wani ma ba zai samu ba. To haka tsarin Kannywood yake. Shi yasa in gyara ya zo, kowa zai zo da zimmar gyara, ya hau kujera ta yana son ya gyara, amma ba zai yi ba, saboda masu jan ragamar harkar ba su san menene fim ba wallahi. Mu kuma kun gama nan muna gefe ɗaya, amma magana ta fito da gaskiya dole mu faɗa. Ya aka ci ka zage ni kawai, Ibrahim Sina na san a zagin zaka tsaya.
Wallahi tallahi, in ka nuna min kana da kuɗi, ni kuma nuna ma tashanci wallahi. Eh, in ka nuna min kana samun kuɗi na fim, ni kuma nuna ma tsohon actor ne amma cikakken haifaffen ɗan Kano, nuna ma ni kuma sai in bari. Ah, kowa ba da inda Allah ya rene shi ba. Kai ba Allah ya rene ka ka samu kuɗi ba. Ni kuma a fim ɗina ɓarin da nake, Allah ya hore min yara marasa kunya. Cuna ka kawai zan yi da baki, ba za ma ka ga sina nan a wajen ba. Billahi allazi, yara su yi ma wani makhalifati, wallahi ba za ka ƙara matar ka ta ganka ta rusa da kuka, ta kira ka barawo saboda bata gane ka ba. Ba dama a faɗi gaskiya a kawo muku canji wanda za ku karɓi canji mafi alkhairi. Kowa ka gani a kawo Wood, kowa ka gani darakta ne, kowa ka gani producer ne, kowa ka gani mara kunya ne. Yaron da ya shigo yau ma sai ma mara sai wa na sama da shi rashin kunya. Yaron da ya shigo yau zai iya ma rashin kunya. Harka ana tafiya kamar dabbobi, babu tsari, babu respect, daga bakin ciki sai hasada. Babu abin da muka iya a cikin wannan harka ta mu ta Kannywood. Kawai kawalci kawai shine a gaban mu, kawalci kawai. Ban cire kowa hula ba, ba har da ni. Na gaya muku, a industry nan mutum ɗaya nake cire hula a irin wannan sabgogin, saboda na zauna da shi, na san halinsa. Wallahi ba za su faɗe ba zuwa biyu. Wallahi na zauna da su, na san halinsu. Kowa zan iya karanta min halinsa. Ba wai yara yaran yanzu ba, man da suka dan wannan muka daɗe mana harka da su. That is why I always salute Ali Nuhu. Wallahi nake sara mas. Mutane suke ganin kamar maula ce gaisa maulan ma, wallahi sara mai nake 100%. Ko dan yana zuwa Turai ne, yana ganin tsarin yadda wasu kamfanonukan fina-finai suke yi, shi sa kaga ya bambanta da Kannywood. Da wuya kaga Ali Nuhu a cikin irin wannan sabgogin. Ƙarya kake, wallahi ƙarya kike. Ki je ofishin Ali Nuhu, ka shiga ofis ɗinsa, duk yara ne samari, kowanne ya bashi aikinsa. Ke mace man aka ce in kika zo ofishin Ali Nuhu za ki san cewa yes, ofishin nan ba na zaman mata ba ne. Wai dan kina da kyau ko kina da sura, wallahi baki saki ja ra'ayin Ali Nuhu wai ya saki a fim ba, ko dan ya biya bukatarsa da shi. That is why I respect him wallahi always. Ba irin bakin cikin da bai gani ba, da irin zagin da ba mai ba, da irin cin mutuncin da ba mai ba. Mu ba muna kaunan mutum ba wanda ya sai zare mana. In muka tabbatar cewa yes, kai mai gaskiya ne, wallahi sai mun faɗe ka. In muka tabbatar dan iska ne kai, sai mun faɗe ka wallahi. That is why nake ƙauna Ali Nuhu 100% wallahi. Kuma ba wanda ya sai zare mun ƙauna Ali Nuhu, domin na tabbatar yes, akwai zuciyar gyara a zuciyarsa, kawai abin ne ya mai yawa. Yau da Allah zai bashi madafan iko, wallahi ya dan nan in zai gyara Kani, wallahi sai ta gyaru. Kamar yanzu madafan ikon da ya samu, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, a hankali a hankali, saboda Kani ta yi lalace wadda gyaran ta kawai sai Allah. Ta yi lalace wadda ko titunan Najeriya ba su kai ta lalacewa ba, Kano ta Kaduna ɗin nan wallahi sai an dan fara gyara mana su. To haka Kannywood take. Damar mai binsa kuma shine wannan yaron Adam A Zango. Shi kuma abin da yake damunsa a zuciya abu ɗaya ne kawai, wanda kuma abin na sha gaya mar, abin da yake so a yi ba za su yi mar ba. Kawai ka bawa Allah, Adam A Zango. To ku ne kai in aka ce wajen tausaya wa yara ne, kana ɗaya ɗaya daga ciki sai ka, amma matsalar ka za ka tausaya wa yaran da ba san darajar ka, za ka tausaya mutanen da ba san darajar ka ba, da sun samu yan canji, sun samu kuɗi, ba su da abokin zagi sai kai. Shi sa kullum kake cikin tunani da fireja wallahi Adamu. Da za ka ɗauki taku irin na ubangidanka Ali Nuhu, da kowa ya gane kuransa wallahi. To amma duk wanda za ka taimaka Adamu, ka duba fa mutanen da karaya wanda ba su san muli, wallahi akwai wanda bai taɓa riƙe 500,000 ba a sai sanadiyya ai Zango, amma yau su ne abokanan zagin ka. Shi sa Kannywood ba za mu ci gaba ba. Su ne abokanan zagin ka, dalilin ka suka riƙe 500,000 har suka samu miliyan suka fara wannan abu, amma ba su da abokanan zagi kamar ka. To haka Kannywood ɗin take. Babu ilimi ne, kwararren ilimi a sauka Kannywood. Allah dai ya sa mu dace dan alfarma annabi.
Abin habi har kana iya gane wani mutum akwai wani abu a cikin zuciyarsa. Dan sarki, barin ƙara maka wani abu. Ni Tijjani Abdullahi Asase yaron Rarara ne, ni yaron Dauda Adamu Kahutu Rarara ne. Duk inda na shiga ina alfahari da haka, ni yaronsa ne. Na mutuwa ma yaronsa ne ni, ko ka zagen ko kar ka zagen, ko ka faɗa ko kar ka faɗa. Kai siyasa, ɗan siyasa, duk ɗan siyasan da ike Najeriya, idan na je gurinsa na ce ibanu wani abu, idan baya ƙaunar Rara kai ya ban, idan baya son sa kai ya mun, idan na zo ikalle ni ce mayaudari ne, fita tafi. Abinda nake samu gurin mai gidana ya ishe ni, ba sai na je gurin kowa ba. In dai shi ɗin yana raye ya isa. Kuma na gaya maka ka sani, ɗan sarki Kilishi, duk yaron Dauda Adamu Kahutu Rarara, in dai Dauda ya yadda kai a gargashinsa kake yaronsa ne, wallahi kana da gida, kana da mota, an baka gida, an baka mota. Idan ba za ka iya riƙe mota ba, an baka mota, an baka gida. Idan ba za ka iya riƙe gida, za ka iya riƙe mota, an baka mota. Ko mace ko namiji, in dai wannan yaronsa ne, akalla a ƙasar mun fi 400 banda abokan arziki. Me competition na mota? Menene aka yi competition na mota? Ga halin da masana'antar fim take ciki, ga halin da mu 'yan fim ɗin, ga yanayin yunwa da talauci da yake damu. A rayuwa ta duniya competition za a yi kamar rigimar da aka yi tsakanin Abdul Ahmad da Dauda Adamu Kahutu Rarara. Wannan ya ba wancan mota, wannan ma ya ba wancan mota, wannan ya ba wannan gida, wannan ma ya ba wannan gida, wannan ya zo ya raba shinkafa, wancan ma ya raba shinkafa, wannan ya raba kaza, wannan ma ya raba kaza. Wannan shine competition, shine wanda za a taimaki mutane. Ni an yi interview da ni ma aka ce tsakanin Dauda Adamu Kahutu Rarara da Abdul Ahmad ba a shiri. Nace in Allah da ba za su shirya ba, saboda ana samun alheri da su. Wannan yayi kaza, wannan yayi kaza, wannan yayi kaza, wannan yayi kaza. Ana son mai gida kamar Adamu Dauda Kahutu Rarara, ana son mai gida kamar Abdul Ahmad. Yau Allah ya ji kan Adam A Zango, ba dan ya mutu ba. Duk mutum, duk yaran.